صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله في المرسلين اختاره، ولذا قد اشرح صدره، والذكر شرف ذكره كيما يقدس اسمه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله وهو المقرب وحده، لا قرب يعدل قربه، والله أوجب حبه فكسى المحب رضاه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام. أما بعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwana musulmi masu sauraronmu maza da mata, manya da yara, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya bayani a game da sha'anin wato tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Isra'i da kuma Mi'raji. Har muka ce wato ma'anan Isra'i tafiya da daddare musamman. Abin da yasa aka ƙara da lailan a gaban subhanallazi asra bi abdihi, wato don a nuna maka ba daren baki ɗaya aka cinye ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya dawo, daren bai ƙare ba. Kuma watakila mai sauraro ya iya cewa me yasa aka sanya Isra'i da daddare ba a yi shi da rana ba, ido na ganin ido? Abin da ya sa shi dare wato lokaci ne na asirin masoyi da masoyi. Dare lokaci ne da masoyi yake ganawa da masoyinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'ashan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. صدق الله العظيم.
Mun sanya dare ya zama lokaci ne na sutura ga bawa, muka sanya rana ita kuma ta zama lokaci ne na neman abinci. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Isra'i ya kasance da daddare domin kowa ya fito fili a gane shi, a gane mumini na gaskiya, a gane munafiki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya sanya Isra'i ya zama da daddare domin gaskiyar mai gasgatawa ta bayyana, ƙaryatawar mai ƙaryatawa ita ma ta bayyana a fili. Wannan dare, daren 27 ga watan Rajab, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Isra'i da Miraji, wannan dare ya fi daren Lailatul Qadri daraja, ya fi shi alfarma, ya fi shi albarka. Daren Isra'i da Miraji ya tattaro abubuwa da dama wanda daren Lailatul Qadri bai taro shi ba. Daren Lailatul Qadri wato babban abin da ya kunsa shine sakkowan mala'ika Jibrilu tare da mala'iku. Shi ko daren Isra'i da Miraji shine hawan manzon Allah sallallahu alaihi sallama sammai bakwai kuma ya wuce su, ya kai wurin da babu sama, babu ƙasa, babu gabas, babu yamma, babu kudu, babu arewa, babu shiru, babu motsi, kuma ya ga Allah. Sannan ya karɓo salloli guda biyar. Karɓo salloli kurum da aka yi a cikin wannan dare ya fi sakkowan da mala'iku suka yi a cikin daren Lailatul Qadri. Domin tun a farkon karatu mun gaya muku cewa Allah tabaraka ta'ala yana da waɗansu darare masu haske. Daga cikin waɗannan darare akwai daren ƙaramar sallah, akwai daren babbar sallah, akwai daren farkon watan Almuharram, akwai daren nisfu Sha'ban, akwai daren farkon watan Rajab, akwai daren 15 ga watan Rajab, akwai daren 27 ga watan Rajab, akwai daren Juma'a, akwai daren Litinin, akwai daren Isra'i da Miraji, akwai daren Lailatul Qadri. To ‘yan uwa, duk daren da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai, komin darajar wani dare bai kai wannan dare ba. Daren Lailatul Qadri tabbas yana da daraja ƙwarai, amma daren Litinin ma ta fi shi. Ballantana kuma daren Isra'i da Miraji dare ne na 27 ga watan Rajab, sannan kuma daren Litinin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan tafiya. To idan mutum ya lura da wannan da kyau, zai gane cewa lallai wannan dare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi Isra'i da Mi'raji, ya wuce sammai, ya wuce ƙasai, ya wuce halittu, ya ga ubangijin halittun baki ɗaya, ya ba shi salloli biyar, to wannan dare kuwa ya fi kowane dare. Sannan mala'iku da suke sakkowa daren Lailatul Qadri, saƙon da suke zuwa mana da shi bai kai saƙon da manzo Allah ya zo mana da shi da ya dawo daren Isra'i da Miraji ba. Shine ya zo mana da tsarabar sallolin nan da muke yin su, sallar asbahi, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i. Akan wannan ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake cewa saral Mustafa laylan wa wafa bi khamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله. صار المصطفى ليلا ووافى بخمسة عرجنا بها والفضل للمتقدم، وأوصى بها عند العروج موكدا، ففيها ينال العبد كل تقدم. له وبه قم واركعن تواضعا، ترى قرة للعين من خير منعم. إذا قمت من بعد الوضوء مرتلا، وتسجد من بعد الركوع المعظم. لقد ضويت عنك المسافة جهرة، وصلت إلى المحبوب كبر وعظمي. لرب إله العرش شكر مؤيد على المصطفى المختار سر المكتم. أسائله تحقيق ما كنت راجيا لديني ودنياي بطه المفخم. هدايا تقصير الصلاة مسلما على ذلك الكنز العظيم المطلسم. هدايا تكثير الصلاة مسلما على ذلك الكنز العظيم المطلسم. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yake cewa annabi abin zaɓi ya tafi Isra'i da Mi'raji da daddare, da ya tashi dawowa gida bai dawo mana hannu rabbana ba, sai ya dawo da salloli biyar tsaraba, domin mu san cewa lallai ya yi tafiya. Ƙa'idar matafiyi in ya tafiya ya dawo, to ‘ya'yansa ya za a yi su gane ya yi tafiya? Ya zo musu da tsaraba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi wannan tafiya ta Isra'i da Miraji, da ya tashi dawowa ya dawo mana da tsarabar salloli biyar. Waɗannan salloli biyar mu ma mukan yi mi'raji da su, amma falala tana wurin wanda ya fara. Duk sanda mutum ya yi sallah, to mi'raji ya yi, almusalli yunaji rabbahu. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce lahu dan shi wa bihi da shi ƙummi ƙewarka annaka duka tawadu'an domin biyayya da ladabi ga Allah. Tara qurratan lil aini, zaka ga sanyin idaniya min khair mun'imi, daga mafificin mai ni'imtawa. Iza qumta, idan ka miƙe, min ba'dal wudu'i, bayan kayi alwala, murattilan kana mai karatun sura, wata sujudu, daga nan sai kai sujada, min ba'dir ruku'i, bayan ruku'i almu'azzami abin girmamawa. To daga nan fa laqad duyat ankal masafatu jaharatan, hakika an nannaɗe maka dukkan milamilan nan na nisan tafiya, kamar yadda muka faɗi, wato daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdisi tafiyar wata guda ne ko kwana 40, to ballantana mu kuma daga nan wurinmu zuwa Kudus. To in ka bar wannan tafiya kuma daga nan ƙasa, wato duniya, zuwa sama ta ɗaya, tafiyar shekara 500 ce. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 ce. Ta uku zuwa ta huɗu 500, ta huɗu zuwa ta biyar 500, ta biyar zuwa ta shida 500, ta shida zuwa ta bakwai 500. To, gaba ɗaya sanda bawa ya yi alola ya miƙe ya ce Allahu Akbar, yana yin ruku'u, daga yin sajada, a sujadar nan ya wuce ƙasai bakwai, ya wuce sammai bakwai, ya tafi halar sun madana fatadalla. An nannaɗe masa wato nisan tafiya baki ɗaya kuma a bayyane. Wasalta ilal mahabubi, ka sadu zuwa ga masoyi shine Allah. Kabbir wa azumi, babu abin da ya rage maka sai ka miƙe tsaye kai kabbara, ka duka, kai tasbihi ga Allah. Wato ma'ana kar ka rabu da sallah in dai kana so ka riƙa ganawa da Ubangiji, ka samu wannan wato nannaɗewar milamilai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nannaɗe su a daren Isra'i da Miraji. Shine shi ya ce li rabbi ilahil arshi shukrun muayyadun alal Mustafa al muhtar sirrul mukattami. Godiya ta tabbata ga Ubangiji na Ubangijin al'arshi a bar ƙarfafawa a bisa annabi abin zaɓi zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu, asiri na abin ɓoyewa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya tafi dare da bawansa, kuma ya je ya dawo gari bai waye ba. Ai, asra bihillahu, Allah ta'ala ya yi tafiyar dare da shi bi jasadihi wa ruhihi min harami Makka al-mukarrama, zadaha Allahu sharafan wa izzan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan Isra'i ne da annabi sallallahu alaihi wasallama da jikinsa da kuma ruhinsa, da jikinsa da kuma ruhinsa tun daga haramin Makka wadda take a girmamawa, Allah ya ƙara mata girma da daraja da bunƙasa da kariya. Hakika malamai sun yi saɓani kamar yadda muka faɗa tun a farkon karatu, cewa waɗansu sun tafi a cewa wannan Isra'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ne da jikinsa da kuma ruhinsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, a bacci ne, a mafarki.
Da ruhinsa kawai yayi. Waɗansu malaman kuma sai suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i ne da jiki, yayi mi'raji ne da ruhi. To maganganu da dama akan wannan. To amma mafi yawancin waɗanda suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i ne da ruhinsa ba da jikinsa ba, wato suna kafa hujja ne da magana sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da take cewa ma faqattu jasada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a wannan dare ni fa ban rasa jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da kuma inda yake cewa baina ana na'imun ko baina ma ana na'imun, tsakanin ni ina bacci. Anas ya ce wa huwa na'imun fil masjidil harami, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bacci a cikin masallacin harami, masallacin Makka, masallaci wanda ke mai alfarma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fastai qastu, sai na farka wa ana bil masjidil harami, ni ina cikin masallaci mai alfarma. To mafi yawancin manya-manyan sahabbai magabata da manya-manyan malamai na musulunci sun tafi a bisa cewa Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da jiki ne yayi kuma a farke ba a bacci ba. Wannan kuma shine maganan gaskiya, jiki da ruhi, saboda subhanallazi asra bi abdihi, in ba dan jiki ya haɗu da ruhi ba Allah ba zai ce bi abdihi ba. Bawa baya zama bawa sai jiki da ruhi sun haɗu wuri guda. Manyan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato da manya-manyan malamai magabata sun tafi akan haka ɗin. Domin kuwa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, akan haka ya tafi, Jabiru, Anas, Huzaifa, Umar, Abi Huraira, Malik ɗan Sa'sa'a da Abi Habba Albadri da kuma Ibn Mas'ud, Abdullahi ɗan Mas'ud, da Bahaku da Sa'id ibn Jubair da Qatada da Ibn al-Musayyib da Ibn Shihabin da Ibn Zaid da al-Imam al-Hasan da Ibrahim da Masruq da Mujahidu da Ikrama da Ibn Jurayjin da makamantansu. Kuma mafi yawanci waɗanda suke kafa hujja da cewa shi Isra'i da Miraji a bacci aka yi, wai saboda annabi ya ce baina ana na'imun ko baina ma ana na'imun. To ai kuma akwai ruwaya da yake cewa baina ana qa'idun ko baina ma ana qa'idun, tsakanin ni ina bacci, tsakanin ni ina zaune. Akwai inda ya ce baina ma ana fil masjidil harami fil hijri indal baiti bainan na'imi wal yaqzani iz atani Jibril bil buraq. Yace tsakanin ni ina cikin masallacin harami a cikin ɗaki, tsakanin bacci da farke, sai mala'ika Jibrilu ya zo min da buraka. A wani wuri kuma ya ce baina ana na'imun fil haɗimi, a wani wuri ya ce mutdaji'un, a wani wuri kuma ya ce bainan na'imi wal yaqzani. Wato abin da ake so dai a taƙaice, ‘yan uwana musulmi, mai sauraro ya fahimta ya gane, wai mai kawo jayayya ma akan maganin wannan tafiyan ne? In dai mafarki annabi ya mai na musu, kuma in dai mafarki ne annabi dan me aka kawo abin hawa? Kawai dan za ka yi mafarki za ka tafi sama sai an kawo abin hawa? Ka wuce kawai mana. Ai ko kai ba annabi ba, ka zo majalisar ku ta abokai ko kika je majalisar ku ta ƙawaye, ka ce ko kika ce, kun ga ko jiya da daddare na tafi sama ta uku ko ta huɗu ko ta bakwai, abin da masu sauraro za su fara cewa da me? Ya ce a mafarki, za ce oho, shikenan magana ya ƙare. To inda mafarki kawai annabi yayi sallallahu alaihi wasallama, dan me za a zauna ana jayayya har yau a ce wasu sun yadda wasu ba su yadda ba? Kuma ma shi mafarki haka kawai sai a ringa ba da labarin mafarki. Kuma menene hikiman mala'ika Jibril ya zo da buraka? Domin ya zo a riwayar Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu bil buraqi wa huwa dabbatun abyad dawilun fawqa al himari wa duna al bagli yada'u hafirahu inda muntaha darfihi qala farakibtuhu hatta ataitu baital maqdisi farabattuhu bil halqati allati yarbudu bihal anbiya'u summa dakhaltu al masjida fasallaitu fihi raka'ataini summa kharajtu فجاءني جبرائيل بإناء من خمر وإناء من لبن فاخترت اللبن فقال جبرائيل اخترت الفطرة ثم أرج بنا إلى السماء. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a an zo mini da buraka, Mecece buraka? Wata dabba ce fara mai tsawo, ta fi jaki tsawo amma bata kai doki ba, wato kamar alfadari. Yana aje kofatansa ƙarshen tsawon ganinsa, sai na hau, har sai da na zo masallacin Ƙudus. Sai na ɗaure wannan buraka a jikin tirken da annaba suke ɗaure abubuwan hawansu a Baitul Maqdis. Daga nan na shiga masallacin Ƙudus ne sallah raka'a biyu, sannan na fito, sai mala'ika Jibril ya zo min da ƙwarai guda biyu. Ƙwarya na farko giya ne a ciki, ƙwarya na biyu madara ne a ciki, sai na zaɓi madara. Sai mala'ika Jibril ya ce, ka zaɓi asalin tushen tarbiyya mafi tsayuwa daidai. Daga nan sai aka hau da mu zuwa sama. To kaga inda a ce mafarki ne, duk me zai kawo wannan? Ko da yake dai malamai da suke cewa mafarki ne suna kafa hujja ne da wato maganan ita Ummu Hani a diyar Abi Talib da take cewa ma usri bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa fi baiti na'imun indi tilka laila. Ba ai Isra'i da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai face yana ɗaki na yana bacci a wannan daren da aka yi Isra'i da shi. To kaga wannan suka riƙe hujja. A malamai sun ce ɗakin ita Ummu Hani ya kasance a cikin harami ne, harami baki ɗayansa masallaci ne. Sufaye suka ce zahirin maganan dai, idan mutum yana nema wa kansa adalci da zaman lafiya, to ya sani Isra'i da Mi'raji so biyu ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya da jikinsa ne daga masallacin harami, ɗaya kuma da ruhinsa ne daga ɗakin ita Ummu Hani. Wallahu alam. Isra'i wanda ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga masallacin harami shine wanda annabi yayi da jikinsa da ruhinsa, domin Allah tabaraka ta'ala ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da yi tafiyar dare da bawansa. Abdu kuwa suna ne da ya kunso ruhi da jiki baki ɗaya. Sannan kuma buraƙan nan da aka ce an kawo tana daga cikin jinsin dabbobi. Su kuwa dabbobi ai jiki suke ɗauka, ya za su ɗauki ruhi? Yanzu kawai dan mutum zai mafarki zai je sama shi ke sa a kawo jaki ko doki ko raƙumi a ɗora ruhinsa a kai, to ai ruhin ya fi jakin sauri, ruhin ya fi buraƙar sauri ai. Kaga a nan za ka gane cewa lallai ko dai ka yadda Isra'i da Miraji a farki aka yi shi jiki da ruhi, ko kuma ka yadda sau biyu aka yi. Wanda aka yi a ɗakin ita Ummu Hani shine aka yi da ruhi a bacci, wanda aka yi a masallacin harami wanda Allah ke faɗi shine aka yi a farke da jiki da ruhi. Inda Isra'i da ruhi aka yi shi kawai ba da jiki ba, to da ya zama kaman manzo Allah mafarki yayi kawai, da sai a ce mafarki yayi. Kaga da sallolin nan duk da muke duk a mafarki aka kawo su ke, kaga ya zama wasa ai. Ko kuma a ce a'a, wato da Isra'i da ruhi kawai aka yi ba da jiki ba, to sai ya zama kaman irin halin fana'i ko insilaki ko indimasi da majazubai suke yi a halin da suka yi zikiri sosai. Mutum ana ganinsa amma shi bai jin samuwarsa a cikin wannan alam ɗin. Masu wannan hali su sun san abin da ake magana. To da kuwa haka aka yi, to da mala'ika Jibrilu bai kawo buraka ba, domin kuwa ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama ana fil masjidil harami fil Hijr indal bait bainan na'imi wal yaqzani iz atani Jibril bil buraq. Wato tsakanin ni ina cikin masallaci mai alfarma a cikin Hijr Isma'il kusa da ɗakin Ka'aba, tsakanin bacci da farki, sai mala'ika Jibril ya zo mini da wani abin hawa ana kiranta buraka. Wannan buraka wata dabba ce, ta fi jaki girma amma bata kai doki ba. Tana aje ƙafafuwanta wato kofatunta ƙarshen inda ganinta ya tike. Kumatun wannan abin hawa mai suna buraka irin kumatun mutum ne. Ƙafafuwan wannan abin hawa irin ƙafafuwan a raƙumi ne. Gashin kan wannan buraka irin gashin kan doki ne. Sannan ita buraka Ba namiji ba ne, ba mace ba ne, sannan kuma ba mata maza ba ne. Ko da yake wani yana iya ce, a to ya za a ce haka? Bayan Allah tabaraka ta'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, duk wani abu da ka sani mun halicce shi biyu biyu ne, mace da namiji, mace da namiji, muka yi duniya, muka yi lahira, muka yi aljanna, muka yi wuta, muka yi sama, muka yi ƙasa, muka yi gabas, muka yi yamma, muka yi kudu, muka yi arewa, muka yi mutum, muka yi aljan, muka yi mala'ika, muka yi ruhani, muka yi mace, muka yi namiji, muka yi fari, muka yi baki, muka yi dogo, muka yi gajere, muka yi mutumin kirki, muka yi mutumin banza. To ya za a ce ita wannan ba ta da kishiya? Ai ba buraka ba ce kawai ta fita daga wannan tsari na wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, har mala'iku ma sun fita. Mala'iku ba mata ba ne, mala'iku ba maza ba ne, mala'iku ba mata maza ba ne. To haka nan burakar da annabi ya hau a daren 27 ga Rajab, daren Isra'i da Miraji, ita ma ba namiji ba ne, ba mace ba ne, kuma ba mata maza ba ne. Tafiyan wannan buraka yana da ban mamaki da ban al'ajabi, domin kuwa wannan buraka yana yin tafiyar mil 186,000 da maitan da 84 a cikin ƙiftawar ido. Shi wannan burakan ba yana yin tafiyar mil 186,000 da maitan da 84 a cikin ƙiftawar ido. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irkab hatta tamdi ila da'awati rabbik. Ya ce masa, ya masoyin Allah, ka hau wannan buraka domin ka je ka amsa gayyatar da Ubangijinka ya aiko maka. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yunkura ya doso inda buraka take zai hau, sai buraka ta shafa idan ta toka ta ce bata yadda ba, ta yi girgiza. Sai mala'ika Jibril ya buraka tsawa ya ce mata, amma tastahayina mimma fa'alti fa wallahi ma baki ahadun akrama ala Allah minhu. Ki yanzu biki ji kunya ba abin da kika aikata. Wallahi na rantse miki da Allah, kina takama kin ɗauki Ibrahim, kina takama kin ɗauki Nuhu, kina takama kin ɗauki Musa, kin ɗauki Isa. Wallahi na rantse miki da Allah, biki taɓa ɗaukar wani ɗaya daga cikin annabawan da kika ɗauka mafi girma mafi karamci bisa Allah da ya kai wannan da zai hauki yanzu ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jin wannan sai buraka ta ji kunya, ta ji nauyi, domin da bata gane wa zai hauta ba. Sai da aka faɗa, saboda tsananin jin kunya sai da ta yi zufa, ta yi gumi, wannan gumi har sai da ya zuba a ƙasa. Yana zuba sai wata irin fulawa ta tsiro ɗorawa, wato yelo, fulawa yelo, duk inda ka ga yalan fulawa daga gumin burakan ne. To shi ma mala'ika Jibrilu saboda abin da buraka ta yi sai da ya gumi, shi ma sai da ya gumi, har guminsa ya ɗiga a ƙasa. To wannan ɗigan da guminsa ya yi shi ne fulawa fara, ita kuma ta tsiro. Duk inda ka ga farar fulawa ka tuna Jibrilu, guminsa ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tafi Isra'in da Mirajin ya dawo, ka san tafiya ce ta dubunnan shekaru, aka nannaɗe ta aka yi ta a cikin abin da bai fi awa ɗaya ba, bai ma kai awa ɗaya ba, aka je aka dawo. To yana dawowa gida sai ya zufa, zufan sai ɗiga a ƙasa, sai fulawa ja sai ta tsiro. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisi, yake cewa man arada an yashumma ra'ihati falyashumma al-wardal ahmar. Duk mutumin da yake so ya ji kamshin jikina, ya tsinki jar fulawa ya shinshina, zai ji ni a ciki. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa ga muna yin maulidi muke kawo abubuwa irin wannan da sauransu, kuma kaga fulawa a ɗakunan mu, mu wannan muke halartowa, ba wai kwalliya ba ne irin na turawa. Mu muna tuna abubuwa ne na soyayya da kuma wato kamshin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hau wannan buraka. Malamai sun yi saɓani a nan. Wasu malaman suka ce to shikenan, to yanzu shi ma mala'ika Jibril ya hau, ko kuwa shi tafiyarsa daban, annabi ne akan buraka. Waɗansu suka ce ya hau, waɗansu kuma suka ce bai hau ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai aka keɓanta a wannan tafiya da ya hauta. Kuma dalili na biyu, saboda mala'ika Jibril ai ya fi buraƙar sauri, ya fi buraƙar sauri. In ba dan Allah yana so ya girmama annabi ba, to da mala'ika Jibril ne zai ɗauke shi akan fiffiken shi. To amma a turo mai da abin hawa ya fi girmamawa, ya fi kwarjini akan wanda yake zuwa yana kawo mai saƙo. Yanzu ko kai ne shugaban ƙasa ko gwamna ko wani minista ko kuma wani yallaɓai yana yawan aikowa ana kawo maka buhunan shinkafa da ‘yan kuɗaɗe, sai wata rana sai ce ai mai gida ce an je da kai, kana fitowa kawai sai duka ce hau, ai kaga ba girmama. Amma kana fita sai ka ga wata katuwar jeep, sai ce ai mai gida ne ba da motar nan, ya ce a zo da kai, ai ka san wannan gayyata dai ta yi. To shine aka turo da ita wannan buraka, aka turo wannan buraka domin shi mala'ika Jibrilu alaihi salam saurin tafiyarsa wato yana iya yanke tafiyar mil 1,200,000 a cikin ƙiftawar ido. Shi yasa lokacin da Namruzu ya saka Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin majaujawa, zai jefa shi a wutar da ya hura, saboda zafin wutar ba a iya zuwa kusa da ita balle a jefa Annabi Ibrahim, sai dai a sa shi a majaujawa daga nesa a harba shi. Sai da Allah ya bari an juya, an juya, an juya, an harba, sannan ya turo mala'ika kuma ya yi magana da Annabi Ibrahim a cikin wannan halin juyawan kamun ya faɗa wutan. Kana da buƙatar taimako? Ya ce ba ni buƙata. Ya ce a ba a wurina ba fa, a wurin Allah. Ya ce ai babu wanda bai da buƙatar taimakon Allah. Sai ya ce to a gaya masa? Sai ya ce a ai ilimin Allah a cikin abin da nake ciki, sanin da Allah ya yi da halin da nake ciki ya fi a ce wai aje a gaya masa. Ai Allah ya fi ka sanin abin da nake ciki. To sai Allah ya ce Jibrilu, ɗauko katifa da shimfiɗa da naman ‘yan shila soyayyu da ruwan sanyi ka ajiye masa a wutar. Yana faɗawa, maimakon ya ji ya faɗa cikin itatuwa da duwatsu, sai ya ji shi akan katifa mai taushi. Maimakon ya ji zafin wuta, sai ya ɗauki ruwan sanyi. Maimakon ya ji ƙunci, sai ya ɗauki naman ‘yan shila ya tauna. Shi kuwa mala'ika Mika'ilu ya fi mala'ika Jibrilu sauri, domin shi saurin tafiyarsa yana iya yanke tafiyar mil 1,400,000 a cikin sakan guda. Shi kuma Israfilu ya fi shi sauri, shi yana iya yanke wato tafiyar mil 1,600,000 a cikin ƙiftawar ido. Amma abin da zai burge kai baka mamaki, dukkansu annabi ya fi su sauri, sallallahu alaihi wasallam ya fi su sauri. Amma an yi haka ne domin a girmama shi aka kawo wannan buraka ɗin. Amma ba don haka ba, ka manta yana cewa li waqtun ma Allah la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani irin lokaci da nake ganawa da Allah a cikinsa, mala'ika duk kusancinsa, annabi duk manzancinsa, wali duk kudubaniyansa bai isa ya riske ni a wannan lokacin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya hau wannan buraka, suka tashi sama, tana aje kofatinta ƙarshen tsawon ganinta, har sai da suka kai zuwa wata ƙasa. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inzil fasalli ha huna, sauka kai sallah anan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka, dan dama mun gaya muku cewa ana gaya mai Allah ta'ala yana kiransa, sai ya ɗebo ruwa yayi alola, sai ya ɗebo ruwa yayi alola. Yasa ake so mutumin da zai ziyarci manzo Allah shi ma ya je masa da alola. Kai ko khalifan manzo Allah ne wanda kasancewa yana da tsarki, zuciyarsa na iya ba wa zuciyarka wani madadi, ko ruhinsa yana iya gaya wa ruhinka wani saƙo, kallonsa zai iya afkar da wani abu a cikin jikinka, a cikin zuciyanka. In ka yi yaƙinin wannan, to in za ku haɗu ka yi alola kamun ku haɗu. Kar ka miƙa masa hannu babu alola, saboda idan kana da tsarki kana da alola ka miƙa mara hannu, in aka gaisa ba zai sake ka ba, sai ya sakan maka wani abu na asiran Ubangiji. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, yi sallah, sannan ya sake hawa kan wato buraka, suka ci gaba da tafiya. Sai mala'ika Jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atadri aina sallaita? Wai kuwa ka san a ina kai sallah inda na ce maka ɗin nan inzil fa salli hahuna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ban san wurin ba. Sai Jibril ya ce sallaita bi Madiyana, kai sallah a garin Annabi Shu'aibu. Ita ce alƙarya wadda Annabi Musa alayhi salam ya gana da Ubangiji a jikin wata itaciya wadda Allah ke gaya masa inni ana rabbuka. Wannan garin kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce oho, masha Allah. Daga nan suka ci gaba da tafiya, buraka tana tafiya, suna tare da Jibrilu har sai da suka kai wata ƙasa. Sai Jibrilu ya sake ce masa inzil fasalliha huna, sauka ka sake yin sallah anan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan buraka yi sallah raka'a biyu. Sai Jibril ya ce masa atadri aina sallaita? Wai shin ko ka san a ina kai sallah? Sai ya ce a'a, ban sani ba.
Sai ce sallaita bi Baitu Lahamin haisu wuli da Isa. Nan wurin da nace ka sauka kai sallah, nan ake kira Baitu Laham, nan ne inda aka haifi Annabi Isa alaihi salam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana tafiya yana kan buraka, sai ya ga wani ifritu, wato wani hatsabibin aljani, ya biyo su da wuta, ya riƙe harshen wuta yana bin su. Duk sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya waiwaya sai ya ga wannan aljani da wuta a riƙe a hannunsa. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ala uallimuka kalimatin taquluhunna idza anta qultahunna dafa'ata shu'latahu wa kharra li fihi? Ko kana so in gaya maka wasu kalmomi, idan ka faɗi waɗannan kalmomi za ka kashe wutar da take hannunsa kuma za ka kifar da shi ya faɗi ta fuska? Sai manzo Allah ce bale, ƙwarai gaya mun. Sai mala'ika Jibril ya ce qul a'udhu bi wajhillahi al-karimi wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitanil layli wan nahari wa min dawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Kana faɗin wannan shikenan. Sai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana faɗa kawai sai wannan hatsabibin aljani ifritu, yadda ka san an ɗauke shi an wulwula shi, an wulwula shi, wutar da take hannunsa ta yi gefe can ta faɗi, shi kuma ya kife ta fuska. Abin da ya sa wani yana ce to ya shi Jibril ya bai masa wani, an yi haka ne domin a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a, ya sa ma aka turo aljani domin ya a ba shi addu'ar mu kuma ya ba mu. Amma annabi ya fi ƙarfin aljani sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya faru da wannan aljani, wutarsa ta faɗi kuma ya faɗi ya kife ta fuska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya tare da mala'ika Jibrilu har suka zo suka iske waɗansu jama'a suna noma. Amma abun mamaki, duk sanda suka yi noma, idan suka yi girbi, abin da suka girba ɗin nan sai ya sake fitowa, sai ya koma kamar yadda yake. Suna girbi, hatsin yana komawa yadda yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril ya ce ma haza, wannan kuma me kenan? Sai ya ce ha'ula'il mujahiduna fi sabilillah tudha'afu lahum alhasanat. Waɗannan su ne mayaƙa a cikin addinin Allah, mayaƙa don ɗaukaka addinin Allah, waɗanda ake ninninka musu ladaddaki bi sab'a mi'ati dhi'fin, kowane ɗaya ana ninka shi 700,000. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi wa ma anfaqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun ci gaba da tafiya tare da mala'ika Jibrilu yana kan buraka, sai ya iske waɗansu mutane suna riƙe da nama soyayye a cikin kwano mai kyau yana ƙamshi, ga kuma wani naman daban a cikin wani kwano, tsohon kwano fasasshe, kuma naman yana wari, amma sai ya zamana naman mai warin wanda yake cikin fasasshen kwano, tsohon kwano, shi suke ci, ga wanda yake cikin kwano mai kyau, soyayye mai ƙamshi mai tsarki, ba sa cin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haula ya Jibril, waɗannan kuma su wane ne Jibrilu? Sai mala'ika Jibril ya ce waɗannan su ne mutanen da suka kasance a cikin al'ummanka, suna da matansu na halal, amma ba sa zuwa su kwana a wurinsu, sai su tafi wurin matan banza karuwai, sai su je su kwana a wurinsu. Wannan shine misalin waɗannan mutane. Ga nama mai kyau soyayye a cikin kwano mai kyau ba su ci ba, amma suna cin nama ɗanye mai wari duk jini a cikin fasasshen kwano wanda yake duk yayi lamba. Ko kuma mace wadda tana da miji na halal, amma take tafiya wurin namijin banza ta je ta kwana a wurinsa har gari ya waye. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya tare da mala'ika Jibrilu, suka haɗu da wani mutum. Wannan mutumin ya tara itatuwa da yawa, ya tara itatuwa masu yawa, yana ta ƙoƙarin ya ɗauka. In yayi ya ɗauka ya kasa, maimakon ya rage kuma sai sake karyo waɗansu itatuwan, sai sake ƙara, sai ya sake yin ƙoƙarin ya ɗauka, in ya kasa sai ya sake ƙarawa. Sai manzo Allah ce, ma haza ya Jibril, wannan kuma me kenan, me wannan yake yi haka? Sai Jibril ya ce masa, wato wannan shine misalin mutumin da yake cikin al'ummanka, ya ɗauki amanonin mutane da dama kuma ya kasa biyan wannan haƙoƙi na amanoni, kuma yana sake karɓo na waɗansu mutane yana ƙara ƙarawa. Manzo Allah ya ce Allah shi kiyaye. Daga nan suka wuce suka iske waɗansu mutane, wato suna kartan harsunansu da labbansu da kum na ƙarfe. Kum ɗin ƙarfe suke sawa a harshe, suna kartan harshen, suna sa a leɓe, suna kartan labban. Amma duk sanda suka karci harshen sai naman ya sake dawowa. Duk sanda suka karci leɓensu sai naman ya sake dawowa kamar yadda yake. Sai manzo Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, su wane ne waɗannan kuma? Sai mala'ika Jibrilu ya ce waɗannan su ne limaman shaiɗanu masu hawa mimbarin fitina, suna huɗubobi na hura wutar bala'i a tsakanin bayin Allah. Daga nan manzo Allah ya ce Allah shi kyauta, ya wuce sai ya iske wani ɗan ƙaramin rami, amma ga ƙatuwar saniya ta fito daga cikin ramin. Saniyar bayan ta fito kuma tana so ta koma, amma komawar ya gagare ta. Sai manzo Allah ya ce mala'ika Jibril, wannan kuma me kenan? Sai mala'ika Jibril ya ce wannan shine misalin mutumin da yake cikin al'ummanka, zai faɗi magana mai girma, mummuna, yana ganin ta ƙanƙanuwa, tana fitowa zai nadama, zai ce ina ma da zai yi ya mai da wannan magana da ya furta ta koma kamar bai yi ta ba. Shine misalin wannan sani. Mutum ya zauna ya faɗi mummunan magana, yana ganin ta ƙanƙanuwa, sai ta girma, sannan ta ba shi tsoro, sannan ya riƙa gani ina ma da zai iya ɗaukar ta ya mai da ita inda ya fito da ita, amma bai da iko, ba zai yiwu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwa da dama akan hanya kamun ya kai masallacin Qudus. An yaye masa halaye iri daban-daban na ‘yan fashi na zahiri da kuma ‘yan fashi na baɗini. ‘Yan fashi na zahiri su ne masu fashin dukiyar mutane, su yi musu duka ko su kashe su. ‘Yan fashi na baɗini su ne masu fashin imani, wanda suke raba mutane da hanyar Allah. Duka Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dare duk ya gansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan buraka suka wuce wata irin ƙaya. Ba yadda za a yi mutum ya wuce ta wurin wannan ƙaya bata kama mai riga ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ƙayar menene kuma Jibrilu? Wannan ƙayar wato misali ne na waɗansu daga cikin al'ummanka suna zama a bakin hanya, suna fashi da idanuwa da harshe, har sai ta kai saboda tsoronsu hanyar ba ta hutuwa, su yi gulma, su yi annamimanci. Waɗannan ana kiransu qutta'ut tariq, su ne ‘yan fashi masu tare hanya, suna tare hanyoyin wucewar bayin Allah da makamai ko da bindigogi, ko kuma masu tare hanyar bayin Allah masu zuwa ga Allah. Wannan duka tafiyarsu ɗaya ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kada ku zauna a kowace irin hanya ta zahiri ko ta baɗini kuna ba wa mutane tsoro da karɓe musu dukiyoyinsu ko kuma yi musu fashin imani. Wata sudduna an sabilillahi man amana bihi, kuna tsare duk wani mumini wanda ya ba da gaskiya ga Allah da manzansa, kuna tsoratar da shi sai ya bar addinin Allah dole, ko da duka ko da barazanar kisan kai. Wata buguna ha'i waja, wato kuna nema wa hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala karkata, kuna jefa shubaha ciki, ku ce hanyar ɓatacciya ce, hanyar kaza ce, hanyar kaza ce, hanyar kaza ce, a riƙa shirya kaidi da makirci, ana jefa wannan hanya domin bayin Allah su kyamace ta, ko kuma a riƙa sifanta ta ga mutane cewa hanya ce karkatacciya, alhali kuma miƙaƙƙiya ce. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya Allah ta'ala ya yaye masa Halin mai cin riba, Allah ya nuna masa sakamakon da zai haɗu da shi, shine Allah ya nuna masa wani mutum yana iyo, yana ninƙaya a cikin wata ƙorama, jini ne a cikin ƙoramar, kuma yana cin duwatsu. Jini ne yake wanka da shi, kuma yana jefa duwatsu a bakinsa, kuma duwatsun na wuta. Sai manzo Allah ya ce wa Jibrilu, wane ne wannan kuma? Mala'ika Jibrilu ya ce wannan shine maciyin riba. Sannan Allah ta'ala ya yaye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halayen magulmata daga cikin mutane, domin ko ya wuce ya ga waɗansu jama'a suna da farata, farcensu ya yi tsawo, kuma farcen na tagulla ne, suna kartan fuskokinsu da kirazansu. Sai manzo Allah ce waɗannan su wane ne su kuma Jibril? Sai mala'ika Jibril ya ce waɗannan su ne masu cin naman mutane, suna keta alfarmar masu daraja, su yi ƙazafi, su yi sharri, su yi gulma, su yi ƙage. Shi ne Allah ya mai da su haka. Sannan Allah ya yaye masa halayen ‘yan aljanna, ya gansu a wani wuri, ya ji wani irin ƙamshi, ga sanyi, ga iska mai daɗi, sai ya ji wani sauti, sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu, wannan sauti da nake ji, sautin menene ne? Sai mala'ika Jibrilu ya ce, haza sautul janna, wannan muryar aljanna ce take cewa, ya rabbi, atini ma wa'adtani, ya Ubangiji na, ka bani abin da kai alkawarin za ka bani mana. Allahumma ja'alna mimman wa'adtaha. Daga nan sai aka yaye masa halin da ‘yan wuta za su kasance, ko kuma halin wutar kanta. Manzo Allah an zo wani wuri sai ya ji wata irin murya mara daɗi, sai ya ji wani irin iska mai wari, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, wannan muryar me nake ji haka mara daɗi haka? Sai ya ce ai jahannama ce ita ma take magana, tana cewa ne ya rabbi atini ma wa'adtani, ya Ubangiji ka bani abin da kai mun alƙawari zaka bani, yunwa nake ji. Allahumma hafizna mimman wa'adtaha. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya akan buraka, mala'ika Jibril yana biye da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya tsaya a gefen hanya, kuma yana kiransa yana halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mala'ika Jibril ya ce sir ya Muhammad, sir ya Muhammad, sir ya Muhammad. Shi abin da wancan mutum yake cewa nan zaka yo Muhammadu, nan zaka zo, nan zaka yo. Shi kuma Jibril yana cewa rabu da shi, tafi, tafi kawai, tafi kawai, kakkaje. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wane ne wannan Jibrilu? Sai ya ce haza adu wallahi iblis arada an tamila ilaihi, wannan shine makiyin Allah Iblis la'in, yana so ne ka bar hanyar da ka kama zuwa ga Allah ka karkata zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce wane shi? Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin tafiya yana kan buraka, sai ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Ana cikin tafiya kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi Annabi Ibrahim alayhi salam, shi kuma yana zaune a ƙarƙashin wata itaciya tare da iyalansa, domin kabarinsa yana ƙarƙashin wannan itaciyar ne. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sauka akan wannan buraka, ya sallah raka'a biyu, sannan ya sake hawa, suka ci gaba da tafiya har suka kawo wani wuri da ake kira Iliya a ƙasar Sham, wato Syria. Nan ne ake kira Madinatul Qudsi, inda Allah tabaraka ta'ala ya Isra'i da annabin kenan sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa. Ya taso shi daga masallacin Makka ya kawo shi zuwa masallacin Qudus. Wannan masallaci Baitul Maqdisi an ambace shi da Al-Aqsa saboda nisan da yake da shi tsakaninsa da masallacin Makka. Kuma an so a ziyarci wannan masallaci inda hali, akwai falala, akwai baiwa a cikin ziyararsa. Tsakanin masallacin Makka da masallacin Ƙudus tafiyar wata guda ne, kwana 30. Ƙila waɗansu malamai suka ce an ambace shi ne da Al'aqasa saboda masallacin Ƙudus babu wani masallaci tun daga Ka'aba har zuwa shi wannan masallaci, babu wani masallaci. Nan ne mazaunan annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam, nan suka rayu, nan suka isar da saƙonsu, mafi yawancinsu kaburburansu a nan yake, kamar Annabi Ibrahim Khalilullahi da Annabi Musa Kalimullahi, hatta Isa Ruhullahi ala nabiyina alaihi salatu wassalam, shi ma a nan aka haife shi. Saboda haka ne Allah ta'ala ya tara masa su a nan baki ɗaya domin ya zo yi musu limanci har gida.
Ka san mutum ya biyo ka gidanka ya yaƙe ka, to shine jarumi. Mutum ya biyo ka har gida ya yaƙe ka, to jarumi kenan. To shine Allah ta'ala ya tara su a garinsu, a masallacinsu, a gidajensu. Manzo Allah ya zo ya yi musu limanci, sannan ya yi gaba, domin su san cewa shine ar-ra'isul muqaddam wal imamul mu'azzam sallallahu alaihi wasallama. Imamul Busiri ko Busiri yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alburdarsa, yake cewa saraita min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi dajin min az-zulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam tarumi wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusul taqdima makhdumin ala khadami.
الله الله يا الله الله يا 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 الله. سريت من هرم ليلا إلى هرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي، وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي، وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم، حتى إذا لم تدع شعوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستنم، خفضت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي، كيما تفوز بواصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم، وهزت كل فخار غير مشترك وهزت كل مقام غير مزدهم، وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من الإناية ركنا غير منهدم، بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من الإناية ركنا غير منهدم. الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. To ‘yan uwa, wannan masallaci Masjidil Aqsa, masallacin Qudus, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da shi zuwa gare shi, yana da sunaye da dama. Ana kiransa Masjidu Iliya'a, ana kiransa Baitul Miqdisi, ana kiransa Baitul Lahil Muqaddasi, ana kiransa Baitul Qudusi, ana kiransa Albaitul Muqaddasu, ana kiransa Kuratu Iliya'a, ana kiransa Baitu Ila, ana kiransa Kuru Shila'a, ana kiransa Urbul, ana kiransa Solon, ana kiransa Shalim, ana kiransa Sihiyun, ana kiransa Ushilima, ana kiransa Ushalima, ana kiransa Urshalim, ana kiransa Ursalim, ana kiransa Babush, ana kiransa Misrus, ana kiransa Al-Masjidul Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. ‘Yan uwa, muna kallon lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu zuwa gobe, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaida nufarrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.